Kai jama'a, kai duniya a bar tsoro. Jama'a, mu cire son zuciya, mu cire ƙyashi, mu cire ganin ana tare ko wani abu makamancin haka, mu fito mu gaya wa Rara gaskiya. Wallahi Rarara ta tabbata kai butuli ne. Yanzu dan Allah dan Annabi a ce shugaba Muhammadu Buhari ya faɗi ya mutu yau kwana 3, Rarara ya kasa fitowa ya masa ta'aziyya ko ya fito ya familinsa ta'aziyya. Duk matsayin da Rara zai kai a duniya, wallahi tallahi arzikin Buhari yake ci. Duk matsayin da zai kai, Allah ne ya kai shi, amma arzikin Buhari. Yanzu dan Allah kowanne irin laifi Buhari ya wa Rara a duniya, mutum fa mutuwa ya, duk abin da mutum ya maka a duniya in aka ce ya mutu ai ta ƙare. Ka fito kai wa iyalinsa ta'aziyya. Bari in gaya muku wani abu. Wallahi Rarara, ni idan a ce za a yi wa shugaban ƙasa Allah ya isa, to ni ba wanda zan wa Allah ya isa sai Rara. Saboda wallahi na fara son Buhari dalilin jin waƙoƙin Rara. Na fara son Buhari. Kuma na yi shekara 8 ina bin Rara a siyasa. Ban taɓa cin naira gomansa ba, irin binsa da nake a siyasa na bin waƙoƙinsa. Kuma na san iri na muna nan da yawa. Buhari ya yi shekara 8 yana yin mulki, ban taɓa ganin laifinsa ba. Saboda kyautata mai zato da nake, kyautata mai zaton da nake, kuma ba dan kowa ba saboda Rara. Saboda kawai yanda yake waƙe shi yana cewa mu yi haƙuri in tsanani yayi tsanani kaza mu yi haƙuri, kullum waƙa, kullum waƙa, za mu ga canji, za mu ga canji. Har sai har Buhari ya sauka a mulki Rara bai zagi Buhari ba, sai da aka busa gangar siyasa sannan ya fara zagin Buhari. Tun daga nan daga rakiyar Rara. Ina jin waƙoƙinsa a matsayina na masoyinsa, fan ɗinsa wanda nake ƙaunarsa, wannan personal ɗina ne. Amma ba zan ƙara bin Rara a siyasa ba, in dai ra'ayin siyasa ne ba zan ƙara bin Rara ba wallahi har abada. Na so Buhari, irina kuma muna da yawa, na so Buhari dalilin Rara, ba dan Rara ba wallahi da ba zan so Buhari ba. Haka kawai saboda jin waƙoƙin Rara, saboda ni fan ɗin Rara ne yasa na ji ina ƙaunar Buhari. Har idan ana zagin Buhari ana cewa Buhari yayi kaza, Buhari yayi kaza, wallahi ban taɓa ganin laifinsa ba. Kawai saboda kullum in Rara ya sabuwar waƙa sai in ta ji, ina kyautata zaton cewar Rara ba zai faɗa abin da ba daidai ba, kuma ina kyautata zaton cewar Buharin za a ga canji. A ce Rara ba zai iya posting ko kuma ya fito ya bidiyo ya wa iyalansa ta'aziyya ko kuma ya masa ta'aziyya ko ya nuna alhininsa ba. Hatta mu 'yan ƙasa wanda ka sa mana soyayyar Buhari muna so ko ba ma so, saboda muna ƙaunar waƙoƙinka, muka nuna damuwarmu da alhininmu, muka ji babu daɗi, ba wanda ya ba Buhari gudunmawar da Rara ya bashi a talla. Kuma mostly 'yan arewa da yawa matasa wasu sun bi Buhari ne saboda waƙar da Rara yake masa. Kuma Buhari, Rara ya samu duk ɗaukakar da yake nema a duniya, kusan in ce arzikin Buhari. Domin duk wanda suka taimaki Rara wallahi cabinet ɗin gwamnatin Buhari ne. Wallahi kafin zuwan Buhari Rara ba Rara ba ne, yanzu ne ya zama Rara. Kafin zuwan Buhari da taimakon Allah, amma wallahi da taimakon Buhari, da taimakon gwamnatin Buhari, duk cabinet ɗin Buhari. Idan Rara ya ce Buhari bai taɓa ɗaukan naira 20 ya bashi ba, to wallahi duk abin da ya samu a duniya cabinet ɗin Buhari ne suka bashi. Haba mutane, kowa an fito, al'umma ƙasa ta yi shutdown, kowa duk inda ka je magana Buhari, magana Buhari. Amma kai da ka zo ka dinga gaya mana Buhari mutumin kirki ne, Buhari mutumin kirki ne, shekara kusan 9 ko in ce 10, dan tun 2011 zaɓen Buhari da aka ƙwace kake wa Buhari waƙa kana cewa Buhari mutumin kirki ne. Mu da muke son Buhari muka zaɓi Buhari saboda waƙar ka, saboda jin waƙar ka, muka yaudari kanmu saboda jin waƙa muka zaɓi Buhari. Amma mu mun nuna alhininmu, mun ji damuwa, kuma muna wa shugaba fatan Allah Ubangiji ya masa gafara, Allah ya yafe masa zunubansa. Sauran ƴan uwa ma da ba su yafe mai ba, Allah Ubangiji ya sa musu tausayinsa da jin kansa a zuciyarsa, su yafe masa laifin da ya musu. In sun yafe mai su ma Allah ya yafe musu nasu zunuban. Dukkan masu laifi ne, Allah Ubangiji mu ma muna fatan ya gafarta mana gaba ɗaya. Amma wallahi Rara, na faɗa na ƙara faɗa, Rara butuli ne, Rara butuli ne, Rara butuli ne wallahi. Wallahi tallahi Rara butuli ne. Ban taɓa ganin ma butuli a duniya irinsa ba, ban taɓa gani ba. Haba ya ilahi alamina, haba ku mutane ba ku yi mamaki ba a ce wai Buhari ya kwanta ya mutu, wai Rara har yanzu yau kwana 3 ko bai fito ya yi bidiyo ba, sai da ta takura ta an kai shi bango ne ma ina ga an dame shi da surutu sannan ya yi postin bidiyo. Haba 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 Rara, postin bidiyo wani abu ne? Fuskar ka a gar fuskar Rara ka fito ka nuna alhini. Duk wanda kake takama da su kana jin sun kai a ƙasa ko kana jin su ne iyayen gidanka, sun je wajen jana'izar Buhari, amma kai baka je ba, kuma still ba za ka ko ma ka je dai ba wanda ya ga hotonka. Amma ya kamata lalle lalle ka fito kai bidiyo ka yi wa iyalan Janar Muhammadu Buhari ta'aziyya, ko mu fans ɗinka da sauran mutane Za su ji daɗi da sauran masoyan wanda suke son Buhari, har ma wanda ba sa son sa, tunda ai in kowa a Najeriya bai fito yawa Buhari ta'aziyya ba, kai ya kamata kai wa iyalan Buhari ta'aziyya. Ko kowa bai musu ta'aziyya ba, kai ya kamata kai musu ta'aziyya dan ka ci arzikin su. Haba, haba, ya ilahil alamina, ina za mu je da wannan rayuwa? Shikenan mutum lokacin da yake da dama shine yake mutum kawai, in ya rasa dama kawai da shi da banza daɗe, ko ya taimake ka ko bai taimake ka ba. Haba, haba alaji, haba, ni in ƙara bin Rara a siyasa? Haba, an yi an gama. Kuma in dai wai dan waƙa, dan dalilin waƙa in dinga bin ka, ko Rara ka ce min dan siyasa mutumin kirki ne, ko ka faɗa a waƙa ni in ji a raina mutumin kirki ne, wallahi an wuce wannan lokacin. In na gani a ƙasa zan yaba, in ban gani a ƙasa ba shikenan, kai ra'ayinka in yi nawa. Amma waƙar ka ba za ta ƙara ruɗata ba, kuma waƙar ka ba zan fasa ji ba. Shine ni ba zan.